A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda 'yan tada kayan bayan nan ta ISIS suka bayyana akan cewa su ne dai suka kai wani mummunar farmaki, inda dai ajalin sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar mutum 34 tare kuma da jikata wasu mutum 14. Ha kuma zalika dai za ƙara jin harin na kwana-kwanan nan, irin yadda maharan suka sake kai wani mummunar farmaki ga sojojin Nijar, amma kuma cikin hukuncin Ubangiji sojojin Nijar ɗin sun samu nasarar kashe 'yan tada kan baya mutum 41, sai dai kuma cikin sojojin Nijar ɗin an rasa mutum 10. Sannan kuma kazalika dai kamar bidiyon wa'annan mata da kuka ga muka fara sako muku, su ma dai za mu sako muku cikakken jawabin, duk da dai ba a cikin harshen Hausa suke magana ba. Da kuma yadda 'yan tada kayan bayan su ma dai so ƙara sako wani bidiyo, shi ma dai kamar yadda za mu sako muku cikakkun bidiyoyin. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da irin yadda ƙungiyar ISIS ɗin suka bayyana kan cewa su ne dai suka ɗauki alhakin harin da ya sanadiyar mutuwar dakarun sojojin Nijar mutum 31. Idan ba ku manta ba a baya, wato 21 ga watan 6 na watan da muka fita ta shekara ta 2025 ne dai ƙungiyar ISIS ɗin ta ɗauki alhakin kai harin da ya hallaka sojojin jamhuriyar Nijar mutane 34 tare kuma da jikkata wasu mutum 14 a yammacin ƙasar. Hakan dai yana kunshe ne a cikin wata sanarwa da ƙungiyar 'yan tada kayan bayan ta ISIS ta wallafa a shafinta na Telegram a ranar Juma'a. Tun da farko dai ma'aikatar tsaron jamhuriyar Nijar ta ce wasu 'yan bindiga, wato a hukumance a ƙasar ta Nijar, ta bayyana kan cewa wasu 'yan bindiga sun kashe sojojin ta mutum 34 a wani yari da suka kai a ranar Alhamis a yammacin ƙasar kusa da kan iyakarta da Mali. Sai dai ma'aikatan tsaron Nijar ɗin ta ce jami'an sojinta su ma sun yi nasarar kashe 'yan bindiga da dama a abin da aka yi. Ma'aikatan tsaron Nijar ɗin ta ce ta tura wasu tarin dakarun sojoji na sama da ƙasa domin su gudanar da sintiri ta ƙasa da kuma ta sama don bin sawun maharan. Shi dai garin na Bani Bangu na kusa da iyakar ƙasashen Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, yankin da ya jima yana fama da harare irin yadda 'yan tada kayan baya, musamman ma 'yan ISIS masu kirarin jihadi, suke yawan kai munanan farmaki a wannan yankin. Wannan rahoton an kai wannan mummunar farmakin ne a garin Bani Bangu a ranar 21 ga watan 6 idan ba ku manta ba. Ha kuma zalika dai bari dai mu ƙara kawo muku rahoton da ya ƙara gabata, inda kuma a wannan artabin da aka yi tsakanin 'yan tada kayan baya da sojojin Nijar, duk da dai an samu asarar sojojin Nijar mutum 10 da kuma jikkata wasu, amma kuma cikin hukuncin Ubangiji sojojin Nijar ɗin sun samu nasarar kashe 'yan tada kayan baya mutum 41 a wannan mummunar farmakin da suka sake kaiwa, wato dai a juman da ya gabata. Tagwayen hararen da mayaka masu kirarin jihadi suka kai a wancan Juma'a da ya gabata dab da iyakar Nijar da Burkina Faso da ke yammacin ƙasar sun yi sanadiyar mutuwan sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar mutum 10, kamar da hukumomin Nijar ɗin suka sanar, inda kuma dakarun ƙasar suka samu nasarar kashe 'yan tada kayan bayan akalla mutum sama da mutum 41 da kuma jikata wasu da dama. Tabbas wannan ba ƙaramin gagarumin nasara bace ta farin ciki, amma sai dai kuma dole za a mika saƙon ta'aziyya da kuma yin addu'ar da Allah ya ji kan sojawanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Nijar da ke yammacin Afirka, wacce a yanzu ke ƙarƙashin mulkin soji, ta sha fama da tashe-tashen hankula da ƙungiyoyin da ke da alaƙa da Alƙa'ida kusan shekaru 10 da suka gabata kenan Nijar ɗin tana fama. Janar Salifu Modi, wanda shine dai ministan tsaron Nijar, ya ce a cikin wata sanarwa da ya fitar, an kai harare a lokaci guda da wasu mayaka 'yan haya da suka kai 100 a Bulun Dujunga da Samira da ke yankin Gotaye. Sanar da aka karanta a gidan talabijin na ƙasar ta ce an kashe sojoji 10 tare da kuma jikkata wasu mutum 15. Ministan tsaron na Nijar ya ƙara da cewa dakarun ƙasar sun samu nasarar kashe 'yan tada ƙayan baya mutum 41 a bisa irin jajircewa da kuma irin namijin ƙoƙari da suka yi, sun samu nasarar kashe 'yan tada ƙayan baya mutum 41. Yankin na Gotaye yana kusa da iyakan ƙasar ta Burkina Faso ne da kuma ɓangaren Mali, kuma ya daɗe yana zama yankin da aka saba kai munanan farmake-farmake daga waɗannan munanan ƙungiyoyi masu kirarin jihadi, inda suke yawan cin karnukansu babu babbaka a wannan yankin. Gwamnatin Nijar dai ta bayyana akan cewa a shirye take Domin ganin ta tabbatar da gagarumin zaman lafiya a wannan yankin. Bari kuma mu koma can yankin ƙasar ta Chadi, inda aka jima ana fama da rikice-rikice, inda za ku jire ƙabilun Fulani da Ngambaye a Chadi sun sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya. Ƙabilun Fulani da Ngambaye da Gambaye da ba sa ga maciji da juna a ƙasar Chadi, inda suka jima suna addabar 'yan uwansu, wato tsakanin ƙabilun Fulani da kuma Gambaye, inda suka jima a yankin Chadi ba sa ga maciji, suna yawan kai wa junansu munanan farmake-farmake. To fa alhamdulillahi, sun sanya sun rantaba kan takardar yarjejeniyar zaman sulhu da kuma zaman lafiya a tsakaninsu. Tun a ranar 5 ga watan Yulin da muke ciki al'ummomin biyu suka cimma matsayar a garin Mandakau da ke yankin Logone Occidental, amma sai 8 ga wata suka gabatar da daftarin yarjejeniyar ga shugaban gwamnatin Chadi tare da wani bakin yarjejeniyar fahimtar juna a Jamaina. Wannan yarjejeniya na da nufin kawo ƙarshen tashin hankali da kuma maido da zaman lafiya bayan munanan hare-hare da suka haifar da ɗimbin rayuka, musamman a garin Mandakau a watan Mayun da ya gabata. Ba a bayyana cikakkun bayanai kan yarjejeniyar ba, amma Janaral Alain Mbomide Nande, shugaban tawagar 'yan majalisar dattawa a yankin, ya ce za a ga tasirin da hakan zai haifar cikin gaggawa. An kafa kwamitin da zai sa ido kan yadda za a aiwatar da yarjejeniyar tare da faɗakar da mutane kan duk wata rigima za ta kawo cikas ga zaman lafiyar al'ummar waɗannan yankuna, inda wannan yankunan da suka jima suna fama da matsaloli da dama. In ba ku manta ba, an sha yin faɗace-faɗace tsakanin kabilun Gambaye da kuma Fulani, inda sama da mutum 100 za ku ji rahoton sun mutu. Haka zalika akwai wani rigiman da ya sake faruwa a kudancin Chadi, inda ya ƙara hallaka sama da mutum 23. Hukumomin shari'a Chadi sun gargaɗi 'yan jarida akan rubuta rikicin Mandako a baya. To yanzu dai lokaci yayi da aka cimma yarjejeniya akan za a zo a zauna aka yi zaman sulhu domin dai a ga me sulhun za ta haifar. Gaskiya dai tabbas wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne na irin wannan rigingimu a yankin ƙasar ta Chadi, domin baya ga irin yadda ƙasar ta Chadi ke ci gaba da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, inda su ma a wasu gefen 'yan tada ƙayan baya suka jima suna addabar su da kuma kashe musu mutanen da ba su ba ba su gani ba. Ga kuma irin yadda 'yan tawayen, ga kuma irin yadda ƙabilun Fulani da kuma Gambaye ke ci gaba da kashe junannakinsu, wanda hakan yake tara ƙara hankulan al'umma da dama a wannan yankin. Shi yasa dai wannan sulhun ya zama abin farin ciki ga al'umman wannan yankin, domin a baya ma ba ku manta ba, gwamnatin Chadi ta tabbatar da mutuwar mutane 23 a wani sabon rikicin da ya barke tsakanin makiyaya da manoma a ƙarshen makon jiya a shekara ta 2024. Makamancinsa a makon da inda ya halaka tarin fararen hula duk dai a yankin kudancin ƙasar ta Chadin. Ba ku manta ba dai a wancan lokacin sanarwar da ma'aikatar sadarwar Chadi ta fitar a ranar Litinin ta rawaito cewa ministan sadarwar ƙasar Abdurrahman Kolomalla na cewa rikicin ya barke ne a yankin Moyantari na kudancin ƙasar ne bayan kisan wani makiyayi ɗan ƙabilar Larabawa. Sanarwar ta ce rikicin ya fantsama zuwa ƙauyukan Chadi uku tsakanin ranakun 17 zuwa 21 ga watan Mayu na shekara ta 2024, kwanaki kalilan bayan faruwar makamancinsa game da takaddamar mallakar fili duk dai tsakanin ƙabilun biyu, wato na Fulani da kuma Gambaye, da suka ƙunshi ɓangarorin makiyaya da kuma manoma. A cewar Abdurrahman Kolomalla, tun farko ɓangaren manoman ne suka farmaki yankin da wani gungun makiyaya suka yada zango don cirani sakamakon zargin su da mamaye musu fili, harin da ya kai ga rasa ran mutum guda. A cewar ministan, yayin mayar da martani, ɓangarorin biyu suka kashe juna a rikicin da aka kwashe tsawon mako guda ana yi. To yanzu dai cikin hukuncin Ubangiji, inda aka jima aka ɗebi sama da shekaru ana gudanar da wannan tashin hankali da kuma rikici tsakanin ƙabilu Fulani da makiyaya, yanzu alhamdulillahi ƙabilun Gambaye da kuma ƙabilun Fulani sun amince da a zo a zauna a teburin sulhu a daina kashe-kashe, tare kuma da yarjejeniyar kowane ɓangare ya amince da zaman lafiya da kuma sulhu a tsakaninsu, tare kuma da sun amincewa a kafa kwamitin da za su dinga sanya ido akan al'amuransu da zai dinga waƙa.